أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mu wannan rana mai albarka, a wannan wuri mai albarka, a daidai wannan lokaci mai albarka, dan mun haɗu ne wannan wuri don gabatar da wata babban ibada wadda Allah ta'ala ya wajabta ma dukkan musulman duniya. Alhamdulillah, kamun gabatar da wannan sallah wacce take abin farlantawa a gare mu, mukan yi amfani da wannan 'yan lokuta mu faɗakar da junanmu game da abin da zai amfane mu rayuwarmu duniya da lahira. Alhamdulillah, yau wannan naubai ko in ce wannan satin, insha Allah za mu tattauna ne game da abin da ya shafi kasuwanci. A kasuwanci dai wata mu'amala ce da ɗaɗɗa wadda dama Allah ta'ala tun da ya halitta kuma ya halitta masu abin da za su ci, da kuma kowa ke da buƙatar kowa. Ina da buƙatar abin da ke wurinka, kai ma kana da buƙatar abin da ke wurina. In baka nawu, ka bani naka. Wannan shine ma mafi yawan wasu malaman duniya na malaman duniya wanda suke tarifin ma kasuwanci, a musanya wani abu da wani abu, ko ba da kuɗi ba. Da haka ashe mu'amala ta kasuwanci mu'amala ce daruriya a rayuwar ɗan adam. Dole ne ɗan adam ya kasuwanci, dole ne. Yanzu dukkan kowa ba makawa yau sai da ya kulla mu'amala kasuwanci, ko da da kaso goma ne, kasuwanci ne. Ko ka sai sukari ka sai a shana, kasuwanci ne. Duk wannan mu'amala ce wadda kullum da kullum muna yin ta, wadda kuma ita ce mafi yawan ma al'amuranmu na rayuwar mu yanzu. Amma duk da cikin wannan mu'amala ta kasuwanci, addinin musulunci bai ƙasa a gwiwa ba, sai da ya fede mamu abin da ya halitta da abin da ya haramta. Allah ta'ala a cikin alƙur'anin shi mai tsarki yana faɗa, yana cewa: wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Babu shakka Allah ya halitta ciniki, amma wa Allah ya haramta riba. A sani cewa riba ba ta kutsowa ta shigo sai cikin ciniki. Ba ka ganin an yi riba wurin mu'amala aure, ba ka ganin an yi riba wurin mu'amalar sallah ko azumi ko zakka ko wani abu. Riba tana nan cikin mu'amalar cinikayya, saboda ta harɗe tare da ciniki. Mafi yawan mu ba mu iya ganewa. Da yawa mutum zai ta mu'amala haramtatta ta kasuwanci, amma saboda rashin tambaya kuma da rashin sani, sai ya ƙara rayuwar shi a cikin wannan mu'amala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Manzala ce shi dai halal bayyane yake, haram ma bayyane take. To amma tsakanin haram da halal da kuma wasu al'amurra wanda suke masu rikitarwa, mafi yawan mutane ba su san su ba.
Amma manzo Allah ya ba mu ya ce to fa man ittaqa shubahati faqad istabra'a li dinihi. Wanda ya kiyayi wannan shubhai to ya kuɓutar da addinin shi. Kaga abu ya rikita gare ka, baka san halaccin shi ba, baka san haramcin shi ba, kuma kai baka yi tambaya akai ba, to ka bar shi. Idan ka bar shi, har wurin Allah ka kuɓuta. To wannan mu'amala da muke ta yi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe ta cinikayya. Ciniki wani babi ne mai faɗi. Idan an kama ɓangare ɗaya na abin da ya shahe shi, sai a ɗauki tsawon lokaci ana bayani akan wannan abu. Amma ko ba komai, abin da muka sani ciniki, in sai wani abu da kuɗi na a saida mani. To wannan abun da zaka saya, ko wannan abun da zaka saya da shi, ko wannan abun da zaka saya da kuɗinka, to shi kanshi shari'a sai ta dibe shi. Shin abin da ka saya Allah ya halitta a saye shi? Abin da ka saida da shi Allah ya halitta a saida da shi? Mutum yana da gida, ya halitta ya saida gidan shi, gona, dabba, duka abubuwan kayan mu'amalatu. Amma ya ka ce to kuɗin da za a biya ka, za a baka ainihin kiris-kiris amma na giya. Misali ne wannan na kawo. Kaga ai sayen giya da sai mu'amalar giya ai haramun ne. A ce to komin tsada giya, ko da kwalba ɗaya ₦100,000 take misali, da sai gidanka miliyan 1, a baka kwalba 10, dubu ɗari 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 guda 10, shi haɗa miliyan ko? To kai gidanka ya halitta ka saida, amma abin da ka saida gidanka da shi shari'a ba ta yadda ba, ba ta yadda ba, ko da kai ka yarda. Domin ai ba kai ke ta da al'amuran rayuwarka ba, Allah ne ba kowa tsarin rayuwa. Mu da Allah ta'ala ya taimake mu muka samu kanmu a cikin da'ira ta musulunci, to Allah ya tsara mana komi, ba mu buƙatar mu je mu yi wani leƙe-leƙe. Komi in dai har ka ga baka san abu ba, to ka tambayi, fas'alu ahlal ilmi in kuntum la ta'lamun, fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka je ka tambayi malamai, za su hankaɗo ma abun. Shi tana yiwa ma abun da kake tambaya yanzu an shekara 1000 da rubuta shi yana nan aji. Wani ma an shekara dubu da ɗari kaza yana nan aji. To wani ma abin da kake tambaya yanzu manzo Allah aka gaya ma. To idan kaga ashe babu wani abun da ke fake, babu wani abun da ke ɓoye, babu wani abun da ke dukunkune. Shi addini wadihan ne, hanya ce kyakkyawa, hanya ce wanda babu wani kututture, babu wani ƙaya, dukkan mu'amalolin addini gaba ɗaya. Abin da ya sanya kasuwanci yana da wani irin janibi mai yawa a cikin rayuwar ɗan adam, to shi sanya mu'amalolin kasuwanci suka yawa. Kai taka tsantsan idan za ka sai abu, menene za ka saya, kuma Allah ya ce a sai wannan abu, ya halitta sayan shi ko bai halitta ba? Wannan duka shari'ar musulunci ta yi tanaji akan irin waɗannan abubuwa. Yasa duka wani wanda zai kasuwanci bai halitta ya shiga kasuwa ba face ya je ya nemi ilimin wannan kasuwa. Wannan shine babban kuskuren da muke yi. Wai sai mu ɗauka cewa kuɗi na shine kujalli na. Yau da na samu ₦1 miliyan sai in ce zan fara kasuwanci. Wannan kasuwancin dole ne sai ka je ka tambayi ahlul ilmi, ahlul zikiri ga wannan abun. Ma dai ne ahlul zikiri, abin da muka ɗauka mu ahlul zikiri yanzu, sai ka je ka samu gogaggen ɗan kasuwa, sai ka ce mai zan fara kasuwancin kaza, ya ya kamata? Eh to idan ya gaya maka abin da ya kamata da abin da ya yi, eh wannan ya koya ma dabarun neman kuɗi. Amma sai ka dawo wurin ahalul zikiri da ahalul ilmi, ka ce alga ta malam, zan yi kasuwanci iri kaza, a gaya man me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, dan gudun kar in auka ma matsala.
Wannan malami shi zai gaya ma ka yi kaza, ka bar kaza, ka ƙaurace ma kaza, ka ƙaurace ma kaza. Kuma duk lokacin da kake cikin kasuwancin kaga wani ɗan abu ya dukunkune maka, kakkai ƙasa a gwiwa, ka zo ka tambayi ahalin zikir ɗin nan, ka ce to gata malam, abu kaza da ya faru ya zan yi? Wannan shine mafita ga ɗan adam, kuma shine rayuwar musulunci. Dan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tarbiyantar da su, duk abin da ba su gane mai ba sai su tambayi manzon Allah. Ba su shiru haka nan. Ba a taɓa samun sahabi da ya shiru yana da wasu mas'ala ba ta addini yana son ya tambaya, ya zo ya ga manzon Allah kuma ya kasa tambayar ta. A idan kaga kana son ka tambayi manzon Allah ka kasa tambaye shi, ba mas'ala addini bace ba, a wani abu ne wanda yake na musamman, wanda ba wai dole ba ne ma ka sani, ko kuma ko da ka sani ba wai dan ka manta shi ba laifi ba ne ba. Da yawa sahabbai na jin kunyar tambayar manzo Allah akan wasu abubuwa, amma banda mas'aloli na addini. To ya waje ga dukkan wanda zai kasuwanci ya koma ya san abin tun daga tushe. Dan rashin sanin kasuwancin da hukunce-hukuncen kasuwancin shi ke kawo yawan barna da yawan cin riba. A zamanin sai na Umaru radiyallahu anhu, halifan manzon Allah na biyu, sai da ya kawo wata doka a Madina, yana bi runwa-runwa, duk mutumin da ya san ilimin kasuwanci to shi kenan za a bashi ci gaba da buɗe shagon shi. Wanda bai san ilimin kasuwanci ba sai a rera runwar shi, Umar ya koro shi sai ya zo ya koyi karatun kasuwanci sannan ya koma buɗe runwar shi. Amma abin mamaki yanzu wane ne zaka samu ya buɗe shago ya fara kasuwanci kwana biyu ce ana rihe na ce makaranta in nemo ilimin kasuwanci sannan ya zo ya buɗe? Ana yi? Muna yi? Ba mu yi. Kawai da ka samu kuɗi kai shi kenan, kawai ka samu kayan kasuwanci, baka san menene wace mu'amala ba za ka yi. Da yawan mu'amalolin da muka yi online, za ka ga mafi yawan wannan mu'amalolin haramtattu ne mafi yawa. Amma saboda ainihin mun biye ma zamani, mun biye ma wayewar zamani, mun biye ma Yahudu da Nasara, walan tarda anka Yahudu walan Nasara hatta tattabi millatahum. Dama haka Allah ya ce ba su yarda da ku sai kun bi addinin su. Kai baka ga abu ba gani na hakika, ko baka ga abokan mu'amala ba gani na hakika, duka kowa za ka gan shi online, wane ma da wane da wane, kai ma sai ka tsoma kanka, ni ma ina ciki. Wannan shi ake ce ma sharika. Ita sharika tarayya, ka ba da kuɗi in ba da kuɗi ne kasuwanci, addini ya halitta. Amma sai ka ganni na ganka, kuma aikinmu ya kasance ka faɗa da ka faɗa, ko kuma ya kasance kai ka zuba miliyan 2, ni na zuba miliyan 1, amma in za a samu riba a raba ta gwargwadon yawan kan dukiya. Kuma ya kasance a na san ka ka san ni. To amma yanzu sai ka yi mu'amala da mutumin da baka taɓa gani ba, kuma ka zuba kuɗinka, kuma a je a yi kasuwanci, kuma a turo maka riba. Wala Allah ka sani cewa kila kuɗinka da ka zuba ko kamfanin giya aka yi mu'amala da su. Tana yiwa kamfanin giya aka yi mu'amala da su, kai baka sani ba. Amma wannan abun da kai da gangan ne, kai ba rashin sani ba ne ba, da gangan ne, ganganci ne. To kasuwanci online ba wai duka yake haram ba, amma ba duka yake halal ba. Sai an bi diddigi. Da kai masu kasuwanci wanda ke halittacce, a nuna maka abu ta waya a ce ga ka ga irin abun, amma kamar yi lakin ka ce na kaza shi nake so, ka gan shi yadda yake, kuma ka tura kuɗi kuma a turo ma, kuma ka abin da ka saya shi ne aka baka. Kaga an yi kasuwanci akan sifanta abu baya nan, ga'ibi ne, an sifanta shi, kuma aka sifanta shi, kuma lokacin da ka saya shi daga yadda aka sifanta shi kuma haka yake, haka yake. To kaga idan yanzu idan da misali za a turo maka wata shadda ko wani yaji ko wani mota ko wani abu, kaga yadda yake, ka tura kuɗi a ce to ga mota nan ta taho bisa hanya, ga mota nan ta taho bisa hanya, ita ya haɗari, Sai kwandam. Ya za a yi? Shin ca za ka yi a biya ka kuɗinka? Kaga da kai rikici nan don. Kaga irin waɗannan matsalolin da yawa sai su sanya son zuciya na mutum. In dai ka sayi abu galibi kuma yana nan kan siffar shi yadda yake, wata matsala, wata ainihin matsala ta same shi, ya halaka ko wani abu, kai da wata saya, kai ka ɗauki asara, shi wanda ya sai na ma ya fita. In dai abun yadda yake haka ya sai na maka shi. Inda mutum zai sai ma gida a Dutsin-Ma, kaga gidan, kaga komai, hoton gidan da komai, ka biya shi kuɗi, washe gari a yi ruwan sama gidan ya watse, ya tare, ya kwanta. To sai dai kake je ka tara katangonka, kai ka gida, ba ka ce kai baka yadda ba. Kaga ire-iren waɗannan abubuwan da yawa suna nan sassarƙe, wanda haka kai da ka saya ka ce kai baka yadda ba, kai baka ɗauka asara, wai sai dai a raba asara. A addini bai san raba asara ba, sai dai sulhu. Ma maganar raba asara ga addini, sai dai sulhu aka sani. Shi kuma sulhu ana yin shi ne idan abu ya yamutse, ya cuɗe, aka rasa gan kan shi daga bayan shi, to sai a zo a yi sulhu saboda a samu maslaha. To ire-iren waɗannan abubuwan suna nan da yawa a cikin addini kuma a cikin kasuwancinmu, amma muna ta ma'amaloli da su, amma ba mu sani ba. Hakan nan yana daga abin da muke fama da shi a wannan lokacin namu, a wannan lokacin, wannan iskan mai kaɗawa yanzu, maganar da nake yi, abin na faruwa. Ka samu kuɗi kawai sai ka bi kasuwannin ƙauye ka sayi abinci ka ɓoye. Bai'ul ihtikar, bai'ul ihtikar. Mutum sai ga ai kuɗi na ne, ina da dama in yi, waye bani, gumina ne. To kuɗinka ne, amma shari'a ba ta yi da kai ba. Sai yaya? Kuɗinka ne, amma shari'a ba ta yi da kai ba. Me ya sanya shari'a ba ta yi da kai ba? Saboda ainihin neman maslaha ga al'umma, neman ma al'umma maslaha. Wannan da yawa yana faruwa har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi maganganu da yawa game da mai masu irin wannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ba sabuwar ɗabi'a ba ce ba, tsohuwar ɗabi'a ce. Manzon Allah na faɗa na cewa la yahtakiru illa al-khadi, la yahtakiru illa al-khadi. Ba mai itikari sai mai babban laifi a wurin Allah. Har ma manzo Allah na hadisi mai ban tsona cewa man ihtakara ta'ama 40 laila bari azimmatuhu min Allah wa bari Allahu minhu. Wanda ya ɓoye abinci kwana 40, babu ruwan Allah da shi, babu ruwan shi da Allah. Ka ɓoye abinci na kwana 40, babu ruwan Allah da kai, kai kuma babu ruwanka da Allah, kun raba jiha da Allah, kun raba jiha da Allah. Dan Allah yanzu ya miki. Me ya sanya? Saboda shi wannan ciniki ne, eh, kuɗinka ne, amma haramun ne kai, haramun ne kai. Har ma manzon Allah wani hadisi yana cewa aljari marhum wal mutakir mal'un. Manzon Allah ce duk ɗan kasuwan da zai je ya sau ya samu riba ya saki, ya koma ya sau ya saki, manzon Allah ya ce Allah ta'ala ya mai lamini zai mai arziki. Amma duk ɗan kasuwan da zai sau ya ɓoye, ya sau ya ɓoye, ya sau ya ɓoye, manzon Allah ya ce Allah ya ce la'antacce ne. Wannan babban matsala ce muke fama da ita wannan lokacin nan. Allah ya saukar da rahamar shi, Allah ya saukar da ni'ima. An yi ruwa, duk manoma sun ce alhamdulillah. Ka san manomi bai hoye godiya ba. Haka Allah ya manomi bai hoye godiya ba shi.
Sai ya dame 100, in ya dame 70 sai ce to 70 dai muka samu. Sai ce to 70 dai muka samu. Wai shi dai tunanin ɗan hatsin da ya ɗauko matsoshi da halittawa ya je ya take, amma shi ne yanzu aka ba dame 10 a sai gode. To amma duk irin rashin godiyar manoma, bana an gode. Duk inda ka je manomi ya ce ai alhamdulillah, bana an samu amfani, bana an samu amfani. To amma muna kaka, wannan shine kakar da muke ciki ta amfanin wai, amma abun mamaki kuma amfanin na tashi. Babu abin da kuma ya kawo wannan sai masu sanya kuɗi su je su sayo abu su tushe, su ɓoye, su ɓoye, su ɓoye, su ɓoye. Yanzu tuni an gama da wake, an gama magana wake, an kwashe, an sai da an ɓoye. Tuni an gama da wake, an gama da wake. Yanzu sai dai wake, sai dai farashi ta hawa kawai. An gama da gero, an gama magana gero, yanzu an sai an ɓoye. Yanzu abin da aka dosa masara da dawa. Wannan dama shine abincin talakan. A ga maganar shinkafa, ai sai wuri ya wuri talaka ke cin shinkafa. Dama wannan shine abincin talakan. Ya dan samu dan waken shi da gero, ya dan samu ɗan masarar shi, ya dan samu ɗan dawar shi, ya dan murtsuka, ya niƙa, ya ci. To amma abun yana neman ya gagare shi, ba kuma don komi ba saboda wasu ɗaiɗaikun mutane da suke hiddo kuɗi na tashin hankali, a bi kasuwannin birni, a bi kasuwannin ƙauye, duk inda amfanin ya zo a sai, duk inda amfanin yake a sai, a je a buɗe wani a kulle, a zo a zamna kawai. Me yake saurare? A hawa farashi. Kullum ana nan kunnen ka na wurin waya, kuna waya da Wanau, ku waya Ɗandume, ku waya ina, yau nawa aka tashi da farashi kaza, to nawa za mu saida, ku saida shi kaza. Dan Allah dan Annabi, wannan ɗabi'ai da aka ɗauka ana yi, anya tana ɓullewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sanya abu, ya hana control price. Domin manzon Allah zamanin Madina an yi wata irin tsada, aka ce Rasulullahi ka zo ka samu mu kuɗin tiya, sai ce inna Allah huwal musa'ir, Allah shi ke sanya kuɗin tiya. Idan abu aka same shi aka sakai ba a ɓoye ba, kowa sai ya huta ya samu sauƙi. Amma an samu abu an kwasa a ɓoye, saboda wani ƙila ya sai waken naira miliyan 1, amma lokacin da tsanani ya tsanani ya sai da shi miliyan 10. Haka ake, ba ruwan shi, shi abin da yake ji ba abin da zai samu ba, abin da za ka samu ba. Babu tausayi, babu tunanin ya al'umma za ta kasance. Shi ko wannan al'ummai, wallahi in dai kai al'umman manzon Allah ne, ko ƙaya ka taka sai manzon Allah ne bai ji daɗi ba. Kana tafiya ka taka ƙaya, sai na Rasulullahi wallahi bai jin daɗi. Ai azizun alaihi ma antum ne, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, raufur rahim. Duk abin da ya damu al'umman manzon Allah ya damu manzon Allah. Duk tsananin da ya zo mamu, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana tausaya mu. Kuma duk wanda ya jawo matsalar gare mu, ko manzon Allah ya san kowa ne. To abin ban mamaki, masu wannan matsalolin a saya a ɓoye ba wasu mutane ba ne daga wasu ƙasashe suke zuwa. Tare muke da su, tare muke sallah, tare muke mu'amaloli, tare muke komi, tare ake zama, tare ake kwana, tare ake tashi, tare ake komai. Idan sallah ne kana iya, wala Allah kana ganin mai wannan ɗabi'a sahun gaba, sahun gaba. Idan an gama sallah ya zamna masallaci ya kama lazimi. Wannan lazimin da yake Allah ya tada abu ya tsada ta ƙaru. In wake sai Allah tada wake.
Kai ka san da kuma masu aikawa Saudiya a yi masu dawafi Allah ta da kaza, ko babu su? Da su mutum ya ɗauki mutane ya kai su Saudiya a yi mai addu'a Allah ya sa kaza ya tsada saboda ya aji. Duk nan ɗabi'o'in duk ana yin su. Ka kai ka roƙi Allah, kuma Allah ka wai kai roƙon Allah kake, al'umma ta manzon Allah shiga wahala. Dai in ashana ta ƙara kuɗi, matsala ta faru, balle abinci. To itikarin nan duk abin da ka san za a iya ci a wada a rayu, to shari'ar musulunci idan ka ɓoye shi ihtikari ne. Amma dan ka ɓoye irin su soɓo, su tashi, su wani abu wanda ba wani abinci ba. Wani mutum ya ce ya rantse da Allah bai ƙara shan soɓo, kuma zai tsaya bai ƙara shan soɓon, kuma bai da matsalar duniya. Ba haka bane ba? Amma in talaka ya ce ya rantse da Allah bai ƙara cin dawa, bai ƙara cin gero, bai ƙara shan masara ko abin da ya kama da wannan, to akwai abin da ɓoye su. Don Allah muna ba da shawara masu ihtikarin nan, don Allah su ba ɓoye abinci, don Allah su riƙa ɓoye su barkono, su riɗi, su soɓo, su wasu abubuwa. Don Allah su ba abinci walwala, su ba abinci ya walwala ya wadatu al'umma. In abinci ya wadatu al'umma, sai sauƙi ya samu. Duk yadda kake son kai tsada, in Allah ya kawo abun yana da yawa, sai tsada ba ta tasiri. Amma dama abin da ke jawo tsada, abu ya karanci kuma maneman shi su yawa. Abun na karanci, masu so kuma suna da yawa. To sai ka matsa hannunka sai lokacin da kake so. Da yawa an sha yin haka, ana buƙatar abun, sai mutum ya buɗe sto, sai ce yau guda kaza kaɗai zai saida, sai ya mai da sto ya yi abin da ya ga dama shi zai yi, kuma da ya yi biyo canza farashi. Har ma mun sha jin wannan wurin 'yan kasuwa, za ka ji mutum ya ce wane ka saya yau, gobe ƙari, gobe kuɗi zai ƙara. Wane ka saya yau, gobe kuɗi zai ƙara. Da Allah ji wannan wani filani ne ba. Ka saya yau, gobe kuɗi zai ƙara, kuma ka je gobe kuma kai a ce a ƙara kuɗi. Kuma wannan abin shi ɗin ne, amma ya ƙara kuɗi. Me sanya? Saboda masu son abun suna da yawa, shi kuma abun ya zama ɗan kaɗan. Wasu koma sun killace, sun ɓoye shi wuri ɗaya, shi ma suna ɗaukar wannan nau'in kasuwanci ne. To mutum duk ya gama wannan nau'in kasuwanci, ya je ya gaya ma Allah. In mutum bai ji bari ba, ya ji hoho. In kana ganin kuɗi ka tara ko ka samu kuɗi ko, to shi Allah ya san ta inda zai kama ka. Wallahi ai hattara da Allah. Allah mai haƙuri ne, sai Allah ya gurza mutum ya kama bai kama shi. Amma wallahi duk da Allah ya damƙe mutum, ba mai ansa, ba mai son an san mutum wurin Allah. Inna Allah la yumli zalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah na saurara ma azzalimi, wannan nau'i ne na zalunci. Har in Allah ya kama azzalimi, to azzalimi ho bai iya kurcewa ga kamun Allah. Allah shi kaɗai ya san yadda zai kama mutum. To amma in ka sauƙaƙa, ka tausaya ma al'umma, Allah ta'ala zai tausaya maka. In ka kawo ma al'umma sauƙi, Allah zai kawo ma sauƙi. In ka nufi al'umma da sauƙi, addu'a bayan Allah ta isa maka. Yanzu ko da wani abu ya faru, yanzu a ce wane ya rage kaza a cikin yadda ake sai da tiya, za ka ji talakawa na dodo dodo ana zuwa wurin shi ana saye, ana cewa Allah ya ma albarka, Allah ya ma, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. To wannan albarkai da ake sa maka ta yi kuɗin da za ka samu amfani a gare ka. Amma sai mu mai da wannan abun, mu mai da kunnuwan mu kunnuwan kashi. Duk abin da ake ji ba a amfani da shi. To idan mutum ya ji, shi ya sani. In ma bai ji ba, shi ya sani, an dai da gaskiya. In mutum ɗabi'ar ce, ci gaba da yi. In ko yana son ya gyara lamarin shi tsakanin shi da Allah, to ya canza. Bai halitta ba, haramun ne. Manzon Allah ya yi gargaɗi, manzon Allah kuma ya yi hani. Manzon Allah ya yi gargaɗi, manzon Allah kuma ya yi hani. Idan har mutum na son dukiyar shi ta zama dukiya mai albarka, dukiya mai albarka, Wanda albarka za ta bi ɗiyan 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 shi, ya zama gidan shi gidan arziki ne har ya zuwa ranar kiyama. To ya kiyaye cutar bayan Allah. In ko mutum na son daga shi auro shi ba mai tada wani, to ya ci gaba da cutar bayan Allah. Shi abin da ya samu bai albarka, abin da ma ya bari bai albarka. Shi ne kawai abin da zai faru. Shi ne kawai abin da zai faru. To wannan nau'i ne na kasuwanci wanda mutane mun ɗauki irin wannan kasuwancin wani kasuwanci ne na musamman na hutawa. Ka zo ga kaka kawai ka sai abinci ka je ka ɓoye, ba ka saidawa sai rani rani mutane sun shiga matsala, sannan ka yi to ka saida kuma ka aje kuɗi, kuma in kaka tai ka koma. Don mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi abin da za mu jawo alkhairi ga rayuwarmu, mu yi abin da za mu jawo alkhairi ga ƙasanmu da jihanmu, ga 'yan uwanmu, ga kawunanmu. Dan duk arziki idan bai zama alkhairi gare ka ba, ya zama sharri. Duk yawan arzikin mutum, yanzu duk arzikin ka duniya Allah bai ambace ka ba, amma Ƙaruna ya faɗa. Yanzu Ƙaruna arzikin shi alheri ne? Ka san ko duniya har yanzu ba mai kuɗin kamar Ƙaruna ba, har yanzu ba mai kuɗi kamar Ƙaruna ba. Amma ga arzikin, amma arzikin bai mai amfani ba. Arzikin ya zama arzikin banza, bai da wani amfani. Kuma da ya bar duniyan ma kuɗin ba wai raba aka yi ba, da shi da kuɗin da komai sai Allah ya kisfe su. Wa qasamna bihi wa bidarihi al-ard, haka Allah ya faɗa. Ko ban Ƙaruna ba ne ɗauka ya yi amfani da shi, da kuɗin Ƙaruna da komai nashi da ɗan Ƙaruna da komai, Allah ya maida su babu, aka ƙasa da su. Dama in dukiya mai albarka ce, zaka duk ƙarancinta sai Allah ya mata albarka. Sai kuma Allah ya kiyaye ta daga matsaloli na ɓarayi. Allah zai kiyaye dukiyarka, ya kiyaye ka daga matsaloli na gobara, in dai ba wani ibtila'i daga Allah ba. Domin shi bala'i da ka gani, shi ana gudun shi ne, saboda in ya taso zai shahi mai kirki, zai shahi mara kirki. Kana iya fidda zakka lahiya lau, amma kila wani makwabcinka bai fidda zakka, in bala'in ya taso shahi ka. Duka ba abin da Allah bai yi, kuma yana yin wannan kuma ga malayin ana iya yi mashi aka dan a jaraba shi. A gashin shin mai haƙuri ne? Shin zai zama cikin sabirin wa bashir sabirin? Kama mafi yawa da kaga dukiya ta halaka, to ma'abucin dukiya bai tsara haƙoƙin Allah, bai kiyaye doka Allah mafi yawa. To ya kamata mu kiyaye wannan. Sannan yana daga cikin mafi yawan kasuwancin da mukan yi, wanda mafi yawa hususan ya yi yawa a kasuwannin ƙauye, a talakin rukuban. Talakin rukuban, mutum ya taho da ɗan gelan shi ko waken shi, kamun ya zo kasuwa sai a tarbe shi. Wannan haramun ne, haramun ne. Ka bari ya zo kasuwa, haramun ne. Manzon Allah ya haramta wannan, saboda shi ma nau'i ne na cutar da ɗan uwanka musulmi. Ka bari ya shigo kasuwa ya sayar. Kuma banda wannan ma sai manzo Allah ya kawo doka, wala ya bi hadirin libadin, wala ya bi hadirin libad. Kai dan binni kaka ga dan ƙauye ya taho, ka ce kawo in saida ma, ka alma yau. Shi ma manzon Allah ya hana. Idan ɗan ƙauye ya taho da kaza, ƙila wannan kazai kakata ta 10 ƙila gidansu aka haife ta, iri ne wannan, ƙila Allah kaɗai ya san shekara sun kai shekara 50 ire-iren wannan kaza. Sai kawai waye ya sai da ya samu biyan buƙatar shi. Daga ka bar shi, sauƙi ne ya zo ma al'umma, ya zo ya saida, wanda ke neman, wanda ke da rabe ya samu sauƙi, ya samu sauƙi. Ya samu zalace kada ɗan binni ya shige gaba ya ce wa shi ɗan ƙauye zai ma dillanci. Amma sahabbai na tambaye shi, ya Rasulullahi, menene ma'anar wala ya fi hadirin libadan? Sai ce la yakun lahu simsara, kada ya zama mashi dillali. Kaga irin wannan kuma shi ma matsala ce wanda za ka ga ƙauyukanmu da kasuwanninmu har na cikin gari duk ana irin wannan. Ko da nan bakin cake kaje kasuwa cikin gari kenan ko, balle ka je ya Kutungu, Duk inda ka je za ka ga wasu mutane tsaitsaye gehe. Duk abin da ka zo da shi kamun da yi kasuwa sai a kama ka yi a wani. Amma wani ce na kama, sai wani ce to ni kuma na kama. Wai kai ka saya, shi kuma ya saya abin da ka saya. Haka in bai tabbatar da cewa wani kulli ba ne na cuta za ku yi, kai ka sai cuta. Wai kai ya saya, kai kuma kace ta kai kuma ina kama. Haka ake yi. To duk irin waɗannan kulle-kullen kasuwancin shi sa kasuwa ta yi ko ina wurin da Allah ta'ala yake hushi da shi. In kana da inda Allah ke ki, to ba inda kai kasuwa. In kana da inda shaidan ke baje koli, ba inda kai kasuwa. Saboda kasuwa nan ne ake kullun sharri da abubuwa daban-daban. Duk abin da Allah ya ce kada a yi, to zaka in ka zo kasuwa, mafi yawan abin da ake kasuwa abin da Allah ya ce kada a yi. Ba a kiyaye dokokin Allah, ba a kiyaye hududullah. To shi ma wannan wani nau'in kasuwanci ne, wallahi sai an yi taka tsantsan. In ba mu bari ba, to wallahi tallahi duk abin da ya zo same mu ga abin da ya shahi jallinmu, mu ne muka jawo makamu. Sannan yana daga nau'in dabaru da ake yi na kasuwanci wurin ma'auna. Duk abin da kaji Allah ya faɗa, to haka yake. Allah ta'ala ya yi kira kuma ya faɗa, har kuma ya larko mai girman gaske, ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yakhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ta'ala ya ce wailun. Muna jin wailun, amma ban san ma'anar wailun ba. Azaba da ni'ima ta lahira. In ka ji Allah ya ce aljanna da kwai kaza, to an ɗan yi maka ɗan da na haukaci ne. Ai aljanna ni'imar ta wallahi ba wanda ya san ta sai Allah. Fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at walam takhdur ala qalbi basharin qat. Duk irin da kaji an ce ni'ima aljanna, a kwatanta maka wai da zumuwa, a kwatanta maka da nono, a kwatanta maka da ruwan sanyi, a kwatanta maka da kaza da kaza da kaza. Kawai dai dan bayani ne ake maka dan abin da ka sani ne nan gurin, amma na can yahi na nan ba ma a magana, na can da na nan ba su haɗuwa. To haka kuma azaba Allah, duk in ka ji Allah ta'ala ya ce azaba, to wallahi azaba Allah ba wasa ba ce. Wailun ɗin nan wani kwari ne cikin wutar jahannama, kwari ne ko ka ce wani ko ka ce wata estate ce cikin jahannama. Ita kanta jahannama ba bala'i ba ce ba. To jahannama na ce ma Allah, Allah ka tsare ni daga sharrin wailun. Jahannama na neman tsari daga sharrin wailun. To kuma nan Allah ya ce nan zai sulmi irin waɗannan masu wannan ɗabi'a. Jahannama ko nan jahannama aka ban mutum, ai bala'i ya kai bala'i. To ba ma jahannama ba, a wailun wani rami ne wanda idan an tura abin da aka tura ciki sai ya shekara 70,000 da kai ƙasa ba. Shekara 70,000 yana murgina cikin wailun bai kai ƙasan wailun ba. Kuma ba irin shekarun duniya ba, a irin shekarun lahira. Kowace rana kamar shekara 50,000, irin shekarun lahira kenan. Rana ɗaya a lahira to shekara 50,000 ta duniya shine rana ɗaya. Shi sa duka duniya gaba ɗaya ba mu wuce kwana 7, duka ba mu wuce kwana 7 a lissafin Allah. Amma muke ganin mun shekaru shekaru, amma ba a wuce kwana 7 wurin Allah. To wannan wailun, Allah ya ce wailun lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga masu tadafifi. Abin da ke tadafifi, tauye ma'auni. Kakka ce ina magana da mai saida gero ko dawa ko masara, a'a, ina magana da har da masu saida mai a dalita da sikeli, masu awo da sikeli da masu awo da tiya da gidan mai. Ka je a matsa lita a banko ma iska, a turo ma mai ɗan kaɗan da ka tayi mai ya ƙare, ka ce ya zo na sha na dubu, to iska aka baka, iska aka banka ma. Na'am.
Na'am, da kwai maulidin Sayyidina Rasulullahi. A yan uwa, muna magana akan tadafifi, ba muna magana tiya ba, masu molaka tiya. A hatta masu zuba ainihin mai a gidajen mai ne, fetur ne, gas ne, kalanzir ne, za ga wasu ana da wasu mutane ƙwararrun azzalumai wanda suka iya ɓata lita. Su aikin suke nan, aikin ɓata lita. A kira su su yi aikin su ɓata lita, su murje ta, ta riƙa sauri. Kamun an za a zuba ma man ₦1000, za ta gwada ma ₦1000, amma haƙiƙa man ₦700 aka sama misali. To ire-iren wannan duk yana cikin taɗafifi, duk yana cikin taɗafifi. Kullum wannan wanda muka sani dai na al'ada, wanda za a auna gero ko a auna masara ko kashin dankali, kai hatta kashin gwaba da sai da kamar mangwaro, za a ga mutum ya zo ya sanya mai kyau sama, amma ƙasa duk ɗanyu ne. Shi ma nau'in taɗafifi ne. Ko mutum ya sa an abu mai kyau sama, amma ƙarƙashin shi ne rubabbe ne, shi ma nau'in taɗafifi ne. Wannan duka wailun lil mutaffifin. Allah ne ya game kowa da kowa, duk wani mai ha'inci a wurin mu'amalar shi da cuci wani, yana daga nau'in taɗafifi. Shi yasa Allah ce alladhina idza talu ala nasi yastawfun. Idan za su awo wa mutane, ka kawo geranka lami lafiya, ka auno geranka tiya 10 daga gida, in ka zo sai ya maida ma shi tiya 9. Ya san yadda zai ɗauko ta irin bangaza bangaza, zai ɗauko ya auna ma shi, ya maida ma shi tiya 9. Amma kai idan ka zo a 10, shi kuma ya san zai maida ta maka, ya san yadda zai auna ta koma tiya 10.5 ko abin da ya wuce haka. Shi kuma zai ɗauko wata tiya wanda zai amfani da ita. Hatta ta dafifin nan, har da buhun nan ana yin shi. Sai ka ga in za a awo da buhu, in ana sa a ta dafifi, sai a jiƙa cikin ruwan zafi. In an jiƙa buhu cikin ruwan zafi, bai buɗewa, sai ya matse, sai a ce an cika maka buhu. Amma in ba a jiƙa cikin ruwan zafi ba, to sai ya ɗauki duk abin da ake son ya ɗauka. Nau'in ne ta dafifi wannan duka. To shi sa Allah ta'ala ya wani ne narko, ya ce wailun lil mutaffifin alladhina iktalu ala nasi yastafun wa idza kaluhum, in su za su yi awo, aw wazanuhum, ko za su yi awo irin awo na ainihin sikeli, yastawfun, za su cika, su cika, su cika, su abu cikakke. Amma kai in ka zo, duk yadda za a yi sai an cuce ka. Ai da ko in ka je ma in ka je kasuwannin ƙauye ko kasuwanni irin masu ci yau a tashi nan gobe akwai da kuma masu wani sana'a, za a ga su matsayi da zan buhu da tiya. Su aikin su awo kawai. Wanda zo ka auna mai, ya san shar ya zuba, shar ya zuba, shar nan yana zubdawa, yana zuba maka. Ai an zuba ma tiya 40, shikenan an sallame ka. Alhali in ka bita tiya 35 ce. Shi wannan aikin da yayi, bayan ka tafi za a sallame shi, saboda shi gwanin ha'inci, shi ya kware wurin ha'inci. Da ma duk ka je ka dawo, duk wannan ha'incin da ya kware da shi, a tashi kasuwa a haɗa komi, in ka gan shi gobe sai ka yi kamar ka bashi ₦20. Abubuwan albarka duka ana yi. Wannan duk abubuwa ne wanda mu ke halakar da kanmu da kanmu, mu je wa kanmu cikin fitina da kanmu. To wallahi sai mun yi taka tsantsan. Hanyoyin halaka yawa gare su, wallahi hanyoyin halaka yawa gare su. Kada mu amince maka wurin, kada mu ce mu su wane ne. Kai dai kai ƙoƙari ka kamanta abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce, kuma ka guji ƙetare iyaka Allah, ka guji saba ma Allah. Idan an gitta doka, ka guji taka wannan dokai. Alhamdulillah, da kwai yan uwa da yawa masu bara addu'o'i, wasu ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wasu ana bin su bashi, Allah ka biya masu wannan bashi. Wanda kuma suna bin bashi, Allah ka anso masu bashin su. Wasu sun yi tafiya, Allah ka maido su gida lafiya. Wasu kuma suna hannun waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka ba su mahita. Wasu kuma rayuwarsu ta ƙare, Allah Ubangiji ka karɓi shahadarsu. Domin duk wanda aka kashe wannan hanyar shahidi, man qutila duna mali fa huwa shahidun, yayi shahada. Haka da matsaloli da mu'amaloli da wanda muke da su duka na addu'o'inmu na jalabi ne da dafa'i da abin da muke iya faɗi ma da abin da ba mu iya faɗi, Allah Ubangiji shi ya san shi. Da wanda ke cikin matsala ta iyali, Ubangiji Allah ka daidaita su. Wanda ke son ya samu matar da zai aura, Ubangiji Allah ka bashi mata saliha.
Wanda ke da ɗiya wanda zai aure su, Ubangiji Allah ya ba su mazaje na ƙwarai albarkan manzon Allah. Wanda ke da wata mu'amala ka kulle mashi, Allah ka warware mashi albarkan manzon Allah. Wanda ke wani abu ya sha mai kai, Allah ka yaye mai albarkan manzon Allah. Allah ka ba mu lahiya, Allah ka ba mu zaman lahiya, Allah ka ji kan uwayenmu, Allah ka ji kan malamanmu, ɗan uwanmu marasa lafiya da gidan asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wannan babban malami namu Shomalan Abbatai, Allah ka ba shi lafiya albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisiri alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.